A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin sauƙi. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu ya'i, babu da yake magana akan harfin ya'i, yake cewa duk wanda ya ga a cikin mafarki yana cikin sauƙi, sauƙin na jinyar da yake yi ne a zahiri ko kuma na rayuwar da yake a zahiri, ya ga ya samu walwala. Ga abin da dai suka fassara, suka ce lallai haƙiƙa a duk wanda ya ga yana cikin sauƙi a cikin mafarki, tsoron Allah, Allah zai kimsa masa ya ji tsoron Allah sosai. Saboda haka har ma sun yi dogaro da aya da ta zo a cikin suratul Talaqi, a sura ta 65 aya ta 4, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarinsa da sauƙi. Saboda haka duk wanda ya ga yana jin sauƙi a cikin mafarki, Allah zai bashi tsoron Allah. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.